Ku je gidaje biyar, za ku ga darasi. Yace ku je makabarta, za ku tarar da matattu a kwance. Ashe rai arziki ne. Shi wancan tasa ta ƙare, da za a da shi duniya ya kalma shahada ɗaya da yaso. Ashe Allah dai baka rai ya maka arziki. Na biyu ce ku wuce kurkuku, ku je ku tarar da ɗaurarru, wani ɗaurin rai da rai, wani kuma ɗaurin jira yake a rataye shi, wani yana nan a ɗaure bai ma san kwana nawa zai fito ba, domin alƙalin ya mutu, fayil ɗin ya ɓata, yana zaman bai san lokacin da za a yi masa shari'a ba. Wasu ƙaddarar su kenan suna kurkuku. Ice daga nan ku wuce gidan mahaukata, ku je ku tarar da wani ya haukace, in yayi bawali sai ya sha bawalinsa, in yayi tutu ya ci tutunsa, an ɗaure shi yana kartar jikinsa, ya rasa hankali. Kai kana da hankalinka, ka ce ba a yi ma komai ba. Kana kwance, ka ce ba a yi ma komai ba. Da ranka ka ce. Yace wuce asibiti, ka je ka tarar da waɗanda suke kwance cikin rashin lafiya, wani ga ciwo ga larura, ko ba kuɗin da za a sai maganin ma, amma ya bawa Allah, ya yi haƙuri yana jiran ƙaddara. Kai lafiya kalau, amma ka ce kai yanzu ba a yi maka komai ba. Ya ce to ka je waɗannan gurare, ka je gidan gajiyayyu, ka da waɗanda suka gaji, wasu sun tsufa, wasu sun karaya, ba su da kowa a duniyan nan, baran ma an sun yi ba a ba su, gwamnati ta tattara su tana ba su tuwo, kaga baka cikin waɗannan. Sannan ka kalli a jaraba da Allah ya mutane, wani fa bai da ido gaba ɗaya, da ana sai da ido ko nawa zai siya, kuma ya haƙura har ya nemi sanda da jagora, ya ma haƙura da idon ya ci gaba da rayuwarsa. Kai da idon ka biyu, amma ka ce ba a yi ma komai ba. Ka kalli wani ba ƙafafuwa, ya ma haƙura da ƙafar, har ya nemi keken guragu ko babur ɗin guragu, ya hau abinsa yana harkokinsa, har aure yake a haka, ya ma haƙura da ƙafar dan ya san ba za ta zo ba. Amma kai da ƙafa ka kana cewa ba a yi ma komai ba. Ka duba wani ba shi da harshen magana, ya ma haƙura, shi kurma ne, har ya je yana koyan yaren kurame, wani ma ya yi digiri na ɗaya na ciki, ba abin da ya shafe, saboda ya haƙura da ƙaddarar da Allah ya masa. Wani ka je ka tarar da shi wato ba shi da yatsu, kuturu ne, kuma ya haƙura a haka yake rayuwa, yake ci yake sha, ba ma ya neman yatsun, ya ma bawa Allah tun da ya cire masa yatsun, ya ma haƙura ya bawa Allah al'amarin. Kai da yatsunka, amma ka ce Allah bai ma koyi ba. Jama'a, duk mutumin da bai gode wa ni'imar Allah ba, to zai ɗanɗana azabarsa. Saboda kowa ya kalli kansa ya ce Allah na gode, Allah na gode, Allah na gode. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartu inna azabi la shadid. Mu yi haƙuri da matanmu, mu yi haƙuri da 'ya'yanmu, mu yi haƙuri da duk inda Allah ya ajiye mu. Ba a samun karatu sai da haƙuri, ba a samun kuɗi sai da haƙuri, ba a cin zaɓe sai da haƙuri, ba a iya kasuwanci sai da haƙuri. Ba abin da za ka samu a duniya nan baka sa haƙuri ba. Zama da jama'a sai da haƙuri, rayuwar gabaki ɗayanta haƙuri ce. Da aka yi haƙuri, a ƙara haƙuri, a nanata haƙuri, a riƙe haƙuri, a bi Allah, a bi manzon Allah, a riƙe musulunci, a ci gaba da haƙuri a kai. Allah zai kai mu lokacin da kowa zai farin ciki da abin da Allah ya sa shi na addini.